Sai ke cewa malam, akwai 'yan kwamitin anguwa ko 'yan bijilanti ko 'yan ƙato da gora, ya danganta daga sunan da mutane suka sa musu, wanda galiban masu tsaro suke baiwa al'umma cikin anguwanni da hana sace-sace. Sai ke cewa wani lokaci malam takan kai artabu tsakaninsu da marasa gaskiya, wata ran har ta kai ga an yi raunuka, wani lokaci abin ka iya kai ga kisa. Idan ya zamanto cikin su wa'annan masu ba da tsaron ne wani sanadiyar rasuwar wani cikin wa'anda ba su da masu laihi, a nan malam za a ce sai ya yi azumi na kafara ko bai da azumi, inda yanda shi tambaye shi ta zo kenan malam.
Eh, na fahimci tambayar.
Na'am.
To shi a dai kafa kafa, a yi kafa kafa masu aiki irin na tsaro, sojoji, 'yan sanda, 'yan sintiri, masu sa kai wajen taimakon jama'a.
Na'am. Na'am.
A yi kafa kafa, a ɗauki rayuwa da muhimmanci, a ɗauki rayuwa da daraja.
Na'am.
Rayuwar mai laihi ba banza ba ce ba. Idan aka yi kisa inda ba muhallin kisa ba, abin zai iya zamewa fitina ga wanda ya kisan. Saboda haka idan kisa a musulunci kala bakwai ne, wa in kana akwai waɗansu ɓangarora, amma dai mejo melle wato guda bakwai ne.
Na'am. Guda bakwai, na'am, su ne manya-manya jigajiga, na'am.
Yawa akwai yawa manya-manya, akwai qatlul khata'i, akwai shibhul khata'i, akwai qatlul amdi, akwai shibhul amdi, akwai qatlul ghila, akwai shibhul ghila, akwai kuma qatlun shar'iyyun, wato kisa irin na shari'a.
Na'am. Na'am. Na'am.
Wancan kisa guda shida ba kan shi muke magana ba, wannan irin kisa na shari'a.
Na'am.
Shi kisan shari'a yadda mafi yawan malamai suka fasara shi shine man qatala gairahu difa'an an nafsihi, wanda ya kashe wani wajen ƙoƙarin kare kanshi. To wajen ƙoƙarin kare kanshi kaga wancan mai laifi ne, kila da makami ke bayyana. To sadda za a zo a ce an yi combat da shi, hatta kama ya buga an buga har ya zama an kashe shi wajen ƙoƙarin kare kai. To nan fa ko a hakan shari'a in dai za a yi ta musuluncin sai an yi tazkiya. Me yasa baka buge kafar shi ba ya karye ba kisa ba? Me yasa baka yi masa bugu ba inda ba makasa ba, ya zaka ci ƙarfin shi ka daure? Me yasa, me yasa, me yasa, me yasa? Wani lokaci ma har sai an tafi ana neman taskiya wajen waɗansu mutane. Wannan halinsa dama so yake sai ya kisa kullum, halinsa dama ana cewa zai kashe. Wato shi wanda zai kashe wani wajen rigingimu ko ja'in ja wajen kare kanshi ko ƙoƙarin a gajiyar da shi ko a gazar da shi don a kama shi, to bugu ake mashi wanda ba zai kashe shi ba, ba zai cima makasa ba. In harbi ne, halbin shi za a yi inda ba za a cima makasa ba, yadda za a iya samu a kai gare shi a miƙa shi ga hukuma.
Na'am.
To amma wanda ya kashe wani a aikin shi na tsaro kuma aka tabbatar da cewa ya yi wannan kisa ne saboda kare rayuwa ta shi, in bai haka ba wancan zai zo ya kashe shi.
Zai kashe shi.
To wannan in ya tabbata bayan shari'a ta bincika babu ganganci ciki, babu wani abu na ganin damanci ciki, to wannan kisa wanda aka kashe damuhu hadarun, wato babu wani hukunci da za a yi akan jinin shi, ya tafi a banza jinin shi.
Ya tafi a banza.
Mai laifi ne dama kuma ya daga makami akan wanda ke neman hana shi laifin.
Hana shi.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ka taimaki dan uwanka yana azzalumi ko wanda aka zalunta. To an je a taimake shi hana shi zalunci, ya fidda makami, aka tafi ba za a sai an kai gare shi, garin kai gare shi a larabtar da shi don a iya cin mashi, sai aka kashe shi.
Na'am.
To nan ba wani azumi, ba wata diyya, balma za a kira magadan mamacin nan a gaya masu haƙƙin shari'a akan kisan da aka yi mashi, kuma a tabbata musu ba su da iko ko 'yanci na ɗaukar wani mataki akan wannan wanda ya kisa. Shari'a ta ba shi kwaba akan aikin da yake yi wajen ƙoƙarin kare kanshi wannan ta faru. Wani lokaci ma an ce abin ya ƙi ci ya ƙi canyewa, abin ya zama husuma, shari'a ta ga damar ta bashi kariya, ta bashi jami'ai su riƙa tafiya tare da shi, ko kuma shari'a ta kwashe duk wanda ke mai barazana ta yi musu wani hukunci ko ta ɓoye shi, ko shi a zaɓen mashi ma in yana buƙata a sai da gidan shi daga nan a kai shi wani yanki can ya je zaman shi a ɓoye shi kada wannan su kai gare shi ko su cutar da shi.
Na'am.
Amma a wajen hukunci na shari'a, wanda ya kashe wani kuma da irin yanayi wanda yake na shari'a, to kisa ne wanda yake wato irin na shari'a, babu wani abu na laifi a kan shi.
Na'am. Na'am.
Eh.
To Allah ya saka da alheri.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.